Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu. Cikin mugun kuka na ce musu, "Mehran, au shi ne kike mana kuka? To ai kin kyauta wa kanki." Kamar haɗin baki suka bar ni zaune ina kuka. Dan tausayi sun ji, amma bakin cikin taurin kaina ya saka suka juya min baya. Na yi kukan da tun bayan rasuwar iyayena ban yi shi ba. Kai ko mutuwar Iran ban yi kukan ba kamar yadda nake kuka akan na kashe Mehran. Ina zaune a gurin har kusan tsakiyar dare, ga garin yayi wani irin sanyi. Kwanciya na ina sauke ajiyar zuciya, kuma idanuna ba su fasa zub da ƙwalla ba. Ina tuno lokacin da muke tare kafin mu zama abokan gaba. Duk da ba na jin daɗin shi, amma kuma ya ƙi barin ko da wani abu ya cutar da ni. Yana tsare lafiyata da rayuwata. Yau shi na kashe, sarki guda wanda ba a taɓa yin matashin sarki irin shi ba. Shi ne ya zo a ƙarni na baya-baya mai cike da ban mamaki. Matashin da ya haɗa komi na rayuwa, na kashe shi, me yasa nake da baƙar zuciya ne? Me yasa ban nemi mutanen da suka kashe Iran ba amma na zo? Kashe miki miji yayi a daren ranar auren ku, shin za ki yafe mishi? Idan da a ce kun zama abu ɗaya a wannan daren, da yanzu kina ɗauke da yaro ko yarinyar Noman, shin ke kina ganin ya cancanci a yafe mishi? Wani irin kuka ne ya kuma dawo min, da ƙyar na tashi ne sallar asuba, sannan na koma na kwanta. Ina jin zuciyata ba ta min daɗi ba. Ba laifi ba ne don na ɗauki fansa, amma kuskure ne na aikata kashe babban mutum irin Mehran. Bayan tafiyar Ikram, Fidel ya ga lokacin da aka sauka a katangar gidan, amma bai kawo komai a ran shi ba. Da haka ya ce wa dakarun, "Ku shirya, an kawo wa Sultan Mehran hari. Bari na shiga cikin gidan." Da gudu ya shiga cikin gidan, ko da ya zo ma ya sami Mehran kwance cikin tashin hankali da gurnani. Kiran Sultana ya suka kai shi ɗaki, aka shiga bashi taimakon gaggawa. Fita Fidel ya tare da ɗauko likitan masarautar aka zo da shi, ya kusan kwana akan Sultan Mehran. Da ana kiran sallar farko yana fitowa daga ɗakin shi, "Ya jikin shi?" in ji Sultana. Ta tambaye shi, ajiyar zuciya ya sannan ya ce mata, "Alhamdulillah, da sauƙi sosai, sai dai ya samu barci." Ta ya aka yi Sultan Mehran ya fuskanci irin wannan harin? An so kashe shi ne fa, domin dukan da aka yi mishi kan halittar shi aka yi mishi. Da aka dake shi zuwa marar shi, sai dukan da aka mishi a ƙirjin shi. Don Allah ku kula. Shiru kowa ya, ran Sultana ya ɓaci domin gani take a garin shegen bin mazan shi ne ya haɗu da shu'umin da ya mishi wannan dukan. Bayan tafiyar likitan, kacokan ta ɗauki laifin ta ɗaura wa Fidel, domin gani take shi yake taimakawa Mehran da ke sheƙe ayar shi, idan ba haka ba ta yaya zai iya ɗauko namiji har zuwa sama? Don haka ta yi tafiyar ta ɗakin ta, bata kuma zuwa gurin shi ba sai da gari ya waye tangaran. Sannan ta shigo ɗakin shi, yana ganin ta ya sunkuyar da kanshi. Me amfanin dakarun da aka zuba su a ƙofar shigowa? Me amfanin zaman ka jarumi? Me amfanin bibiyar maza 'yan uwanka? Kaga kenan babu. Ba zan hana ka abin da kake so ba, amma matuƙar ina da iko a kanka, na kuma ganin ka da namiji, gawata za ka ɗauka. Shi ne ƙarshen biyan laifin da na yi maka. Tun da na rasa da yadda zan biya ka. Daga haka ta fita daga ɗakin, lumshe idanun shi ya tare da kallon Fidel da yake miƙa mishi abinci. A hankali ya karɓa yana ci, bai kuma ɗago kanshi ba ya ce wa Fidel, "Tana raye," ya faɗa tare da ɗago kai yana kallon bakin ƙofar shigowa ɗakin. Da sauri Fidel ya rufe ƙofar sannan ya dawo gare shi ɗan sunkuya yana faɗin, "Wace ce take raye?" Yarinyar da ta bi saurayinta. Cikin wani irin azama ya ɗago kanshi yana mai jin ina zai ƙyale ta ta rayu. Juyawa ya zai fita ya ce mishi, "Ina za ka?" "Zan je na sare kanta. Za ta dawo, sai dai ba na son Annie ta ji labarin domin za ta iya tsanarta, domin idan ta tsane ta ba zan ji daɗin ganin ta a tare da ni ba, kuma ita ma Annie ba za ta ji daɗin ganin mu a tare ba. Tunaninta ya ba ta cewa ni na saka aka kashe shi, ita kuma ta zo ɗaukar fansa, domin irin yadda take nema hanyar da za ta kashe ni ba na ƙananun makasa ba ne. Na san na koya mata kare kanta, amma ban zata a kaina za ta kare ba. Na zata za ta iya tsayawa kanta ne. Alhamdulillah, tunda yana cikin ƙoshin lafiya babu abin da ya same ta. Mahaukaciya ta ƙara girma da taurin kai, ya faɗa yana dafe kanshi sakamakon yawan maganar da ya yi. Sannan ya lumshe idanun shi yana jin wani irin abu a ran shi. Murmushi ya yi sannan ya kalli Fidel da yake kallon shi cike da mamaki. Na zare ko? Girgiza mishi kai ya yi sannan ya maida kanshi yana cewa, "Anya ita ce kuwa?" Murmushi ya sannan ya ja bakin shi kamar ba zai magana ba, sannan ya ɗago kai yana kallon shi ya ce mishi, "Na taɓa maka ƙarya ne? Na taɓa maka musu ne?
To ka saka ido, nan da kwanaki za ta dawo kuma za ka sha mamaki. Kasa magana yayi yana kallon Mehran don gani yake yi kamar ba gaskiya ba ne. Shi yasa ya ɗauke magana a matsayin mara muhimmanci. Shi kuwa Mehran murmushi yake lokaci zuwa lokaci yana mai kallon ƙofar. Yadda suka tukwikwiye kansa sai ya saki murmushi yana jin babu wani ciwo da yake damun zuciyar shi. Sai ta begen ya kuma ganin ta da gefen fuskar ta ya sani yanzu kuma da gefen fuskar ta ya sani yanzu kuma zai ganta baki ɗaya. Gabaki ɗaya ya nemi ciwon zuciyar shi ya rasa, don haka ya ce wa Fudel, ka taya ni riƙe sirrinta, don Allah kar ka sake wani ya san me ya faru. Idan ba haka ba zan ɗauki mataki mara daɗi a kan kowa, don haka ƙyale ta, za ta kuma dawowa. Hakan da ta yi ta nuna min ita jaruma ce, amma zan mata wani abu da za ta ci gaba da farin ciki har ƙarshen rayuwarta. Kasa jure wannan yanayin yayi, ya juya ya fita, bai kuma bi ta kan Mehran ba. Bai tsaya ba sai wajen masarautar, ya gama yawon duniyar nan bai gansu ba sannan ya dawo gida. Ranar zazzaɓi ne ya rufe ni mai mugun zafi, haka suka yi ta fama da ni tare da bani magani. Wajen ƙarfe 1 na rana na ji daɗin jikina har na tashi na gabatar da sallah. Bayan na yi wanka, abinci suka kawo min na taɓa kaɗan sannan na koma na kwanta. Gaskiya irin zuciyarki ko a tarihi ban taɓa ji ba. Ki yi ƙoƙarin koyon haƙuri ko don gudun aikin da na sani. Allah kaɗai ya san abin da kika mishi da ya sa ki kuka haka, in ji Izma. Kasa magana nan ina kallon ta kafin na ce mata, kin samu labarin ya mutu ne? Kai ina ba na tunanin ya mutu domin da kin ji gabaki ɗaya Samet ta ɗauka kuma kin ga Izma barci nake ji, na faɗa mata a fusace domin na yi mamakin da yake raye. Wani sabon baƙin ciki ne ya kama ni tare da ƙara lallai sai na fille mishi kai zan samu nutsuwa a raina. Ko da kuwa ran shi na ƙarfe ne, don haka na ɗaga ƙafa na kwana 2 ina sauraron na ji an ce ya mutu, amma shiru kake ji. A can kuwa tara dakaru ya yi tare da ba su hutu kwanaki 5 zuwa 7 domin yana son ya kare mata kallo ne yadda za ta shigo gidan babu masu tsaro. Sultana kan fushi take da shi tare da ɗauke kanta a kan shi. Duk da yana jin jiki amma haka ta cire tausayin shi da daina shiga harkar shi. A cikin kwana 5 ya ji babu daɗi amma alhamdulillah dan ya ji sauƙi sosai. Har kwana 3, a ranar na 5 na shirya na ɗauki ƙaramin ƙwaryan katifa na tafi da shi ba tare da tsoro ko fargaba ba. Ko da za a kama ni ban damu ba, kawai kaina na sani. Lokacin da na isa gidan na ga babu kowa a bakin ƙofar, don haka na haura katangar kamar yadda na saba. Bayan na gama hawa kawai na hango shi a bakin ƙofar yana zaune tare da kallona. Har na isa inda yake. Duk da a tsorace nake amma hakan bai sa ni na juya ba, sai ma ƙara kusantar shi nake. Me kike buƙata? Shayi ko ruwa? Ranka. To Ikram, zo ki ɗauka idan hakan zai baki damar samun farin cikin ki har abada, amma da sharaɗi. Kin san ba zan tsaya na bar ki ki kashe ni ba. Zan yi ƙoƙarin kare kaina. Don haka idan kika yi nasarar kashe ni ina miki fatan alkhairi, ya faɗa a sanye. Kallon shi na yi sai kuma na ji ban yarda da abin da yake nufi ba, don haka na kasa aiwatar da komi. Takowa ya har gabana sannan ya saka hannun shi duka biyun a ƙugun shi yana kallo na. Cikin zafin nama na kai mishi wuƙar ƙirjin shi. Da bayan hannu ya kare yana murmushi mai sauti. A hankali na kuma juyawa zan kai mishi duka ya kare. Tare da taka ƙafata sai da na saki ‘yar ƙara cikin wahala. Gyara tsayuwar shi ya sannan ya kalle ni. Yadda ya ja ya tsaya da na san ma'anar hakan da na gudu abina, amma shegen taurin kai da ya addabi rayuwata ya sa ni kai mishi duka. Tare da kai wuƙar zan soka mishi. Ɗauka ta ya cikin wani irin yanayi sannan ya juyar da ni yana mai haɗa ni da bango kamar wacce aka sa ni. Na maƙale mishi da ƙafafuna. Yadda ya jingina ni ƙirjinmu yana gogar juna ya sa ni kai mishi duka a fuska. Damtse na ya daka. Take na ji kamar an kwashe min duk wani kuzari na. Ɗaya gefen ya daka shi ma haka. Kifa kaina ne da goshinsa. Ina kika shiga? Ya tambaye ni bayan ya kai ni ɗakin shi ya rufe. Ajiye ni a gadon sannan ya juya tare da ɗauko min ruwa sannan ya miƙa min. Kasa karɓa ne shi da kanshi ya shayar da ni, kallon juna muka yi. Bayan na shanye ruwan a bakina ya ajiye kofin ina fesa mishi ruwan a fuska. Saka hannun shi ya tare da cire abin da nake rufe sauran fuskata. Yana murmushin mugunta tare da kallon fuskata, ajiyar zuciya yayi. Ya yi ta saukewa bai kuma min magana ba har sai da ya ga na fara ƙoƙarin miƙewa sannan ya ce min, to yanzu me laifina da ake kawo min wannan harin? Kasa magana na yi domin dai yadda yake nutsuwa a jikina Ya soma razana ni, a hankali yake ɓalle rigar shi, kallo na yake a cikin idanuna. Haɗiye na yawu ne tare da cewa kar ka kuskura ka ce za ka taɓa ni. Kar ka yarda ka ce za ka min abin da ban. Duka na kai wa hannun ya janye tare da tura ni yana murmushi ce ki koma ki shirya Meheran. Ki koma ki shirya Meheran, kainuwa ne da shan Allah. Babu wanda ya dasa ni sai Allah Ikram. In dai har zan baki damar ki wuce haushinki, ai kin san ba ƙaramin dalili ba ne, don haka ba na son na kuma ganin ki a cikin Summit. Idan kuma na kuma ganin ki zan ajiye komai, zan baki kyautar da bai riske ki ba. Kai waye da zaka ce min na bar Summit? Ai na zo Summit kenan sai na kashe ka zan bar ƙasar nan.
Ya murmushi mai sauti sannan ya kuma ware idanun shi a kaina kafin ya ce min, har yanzu ke baiwa ta ce, don haka na baki damar barin Summit.
Idan kun kama ni, kar ku manta daɗi.
Ni kuma har yanzu neman ranka nake yi, na baka damar ka yi rayuwa kafin na dawo gare ka. A madadin na ga fushi ko fusata haɗi da ɓacin rai sai na ga kamar babu abin da ya dame shi. Hannun shi ya kai wuyana tare da kallon yadda nake ƙoƙarin ƙwace kaina. Matse ni da bango yana kallon cikin idanuna. Ƙurawa juna ido muka yi ya saki murmushin da zaka fahimci farin ciki ne zalla a ran shi. A hankali ya ci gaba da kallon cikin idanuna, ban san lokacin da kasala tare da kaifin idanun shi suka saukar min ba. Tsintar kaina ne da limshin idanuna na kika kaina a ƙirjin shi ina mai rintsa idanuna kamar zan fashe da kuka. Hannun shi ya ga ya ɓata tare da ɗago kaina haɗa fuskar mu yana sauke ajiyar zuciya. Ba na son rashin ɗa'a. Idan dai maka za ka yanka ni ne? Janyewa ya daga jikina tare da cewa ina lafiya, ina lafiya ba zan iya aika min ina lafiya ba zan iya aikin masu hankali biyu ba. Da gaske Mehran magana ya gaya mu da haka na juya da kaina tare da ƙoƙarin ƙwace kaina. Me yasa kike ƙoƙarin gudu? Yadda ya yi maganar muryar can ƙasan maƙoshi sai da ya ƙara jefa ni cikin wani irin kasala domin ya yi maganar ne tare da fesar da iskar bakin shi a wuyana. Ƙoƙarin ƙwace kaina nake amma na kasa domin kuwa matse ne sosai numfashina yana fita sama-sama. Shafa fuskata ya yi tare da kallon fuskata sai nake ƙoƙarin ɓoyewa a ƙirjin shi domin wasan gaske Mehran sai da ya kashe min jiki murs. Da sauri na ɗago kaina cikin wani irin rawar jiki. A da kina amfani da miski, me yasa ba ki amfani da shi yanzu? Yayi maganar kamar wanda ya sha abin maye. Hannun shi ya kai fuskata tare da tallafo fuskar. Hana bakin me ya tare da rimshe kaifaffen idanun shi kasa motsi ne domin ji nake numfashi na yana neman barin jikina. Hankali na ya mugun tashi idanuna sun gaza fidda ƙwalla. Rike rigar shi ne ina sauke ajiyar zuciya tunda uwata ta haife ni ban taɓa sanin akwai irin wannan abun ba. Sannan banda Abrad ban taɓa ganin wanda ya min irin wannan abun ba cikin hikima da dabara sai da ya min masauki a gadon shi. Kar ki kuma yin yunƙurin zaki ka cuce ni, ka cuce ni Allah sai ya saka min. Au haba to bari mu ƙarasa bidirin a gadon. Zaro ido ne tare da fashewa da kuka ya kuma ci gaba da jefa ni cikin tashin hankali da ƙyar ya ƙyale ni. Lokacin aka kira sallar farko har ban ɗaki ya kai ni wai zai min wanka. Bayan na san ba zan iya ganin bayan ya san cewa ba zan iya ganin shi akan ba sai da na bari ya shiga kwarbin wankan na juya tare da ɗaukar kayana tare da barin gidan baki ɗaya. Murmushi ya domin ko babu komi ya cusa mata tsoro ko ba duka ba. Wanka ya yi wanda rabon shi da ya yi hakan tun kafin ya kwanta jinya ga wani irin iska da yake shigar shi ta ko'ina. Kaya ya saka tare da gabatar da sallar nafila sannan ya fita zuwa masallaci suka yi sallah. A nan ya koma gefe suka shiga karatu. Dan gari ya waye duk wanda ya san Mehran sai ya gane yana cikin farin ciki da nutsuwa. Har ya gama karatun sa ne ya nufi gida ko da ya shiga ya samu Sultana tana ta faman nuna yadda za a jera abinci. Fuskar shi a sake ya gaishe ta sannan ya juya ya nufi sama. Yau ba za ka karya ba ne? Ani. Anni, kina kira na ne? Ya tambaye ta cikin fara'a yayin da Najis take kallon shi sosai. Nuna mishi teburin ta da ido da sauri ya ɗauko tare da zama. Sai dai duk abin da yake idanunsa yana kan shi domin ya kasa ɓoye farin cikin shi da yadda yake ciki. Duk wanda ya kalle shi sai da ya fahimci yana cikin farin ciki ainun. Dan ba hira yake ba amma baya minti 5 bai tsaya ya kalli abincin ba sannan ya kuma sake murmushi. Gabaki ɗaya ranar sun kasa fahimtar komai a kan shi. Babu fushin nan da dakewa, babu dogon muskilanci sai ma wani irin yanayi na ban mamaki wanda babu wanda ya san shi da ita. Magana akan aure tare da bawa Fudel labarin ai ta zo kuma sun kusan raba dare suna tare. Da farko Fudel bai yarda ba sai da ya haɗe rai sannan ya kuma dawowa ya nuna amincewar shi. Da bakin ciki da kuka tare da nufar gidan a hankali na ji.
Ina son ganin Uwaisul Ƙarni har na isa gida na samu Izma zaune. Zama ne tare da ɗauke kaina don gani yake kamar za su ƙaraci iskanci da wancan sakagon ya da ni. Kamar za su karanci iskancin da wancan sakagon ya da ni, da haka na shiga ban ɗaki ne wanka tare da rage ƙazantar jikina. Ina fitowa na gabatar da sallar nafila da sallar asuba. Sannan na kwanta wani barci mai cike da gajiya da suka ɗauke ni, sai dai ban yi nisa ba na farka sakamakon ganin Uwaisul Ƙarni. Bilkisu Ikram, ba za ki ajiye kayan yaƙin ki da Mehran ba, ko kin fi son kullum kina ganin shi cikin damuwa ne? Kashe min miji yayi fa kuma na yafe mishi. Ƙura mata ido yayi, da za ta ga halin da rayuwarta yake ba za ta so ɗaga hankalinta akan Mehran ba. San ba ta cikin nutsuwa baki ɗaya, matsalar jinin da ta zubta ya fara bibiyarta. Bai ce mata komai ba sai addu'o'in da ya tofa mata a cikin ruwan sha ya miƙa mata. Kar ki sake yunƙurin cutar da shi, idan kika kuskura kika ɗaga hannu domin cutar da shi, ina mai baki tausayin abin da zai biyo baya, domin kina gab da zama mara amfani. Murmushi ne tare da buɗe baki zan ce mishi wani abu, kawai ya kalle ni tare da shafa fuskata. Komawa ne na kwanta, ban farka ba sai kusan azahar. Ne wanka da alwala ni sallar azahar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.